Ka riƙe wannan maganar. Duk lokacin da bawa ya ce san zuciyarsa zai na biyewa, ya ɗauki ɗabi'a irin ta Yahudu. Yasa Allah ya ce kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum. Duk lokacin da wani annabi ya zo muku da wani abin da zukatanku ba shi suke so ba, istakbartum, Allah ya ce sai ku yi girman kai. Fa fariqan kadzabtum, wani sashin annabawan ma sai ku karyata su. Wa fariqan taqtulun, wani sashin annabawan ma kashe su kuke yi. Me yasa? Annabi ya zo wa Banu Isra'il da abin da zukatansu ba shi suke so ba, zukatansu ba sa so, da haka shi yasa ba za su karɓa ba. Wannan yasa duk inda ka ga a cikin Ƙur'ani Allah ya kira san zuciya, abin da muke cewa san rai, zaka ji Allah zargin abin yake yi. Dan Allah ya gina zuciyar ɗan adam ne akan ba ta son alheri, tana son sharri. Cikin Suratu Yusuf.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Annabi Yusuf ya ce ma ubari'u nafsi, ni ban zan mai barantar da kaina ba. Innan nafsa la'ammaratun bisu, ita rai ai a cakuɗe take da abubuwan da ba a so, abubuwan da ba su da kyau. Ran ɗan adam ya ginu ne kan wannan. Allah kuma ya gina ka haka ne saboda kai juriya, kai naciya, kai jajircewa don ka tafi aljanna. Idan har ana gaya maka duk abin da ranka yake so shi shari'a ta zo da shi, to me sunan imani? Babu. Kana son kai ƙarya, ka ce kar ka yi. Jajircewa da za ka yi kar ka yi ƙaryan shine imani. Kana so ka yi zina, ka ce kar ka yi. Haƙuri ka jure baka yin ba shine imanin. Kana so ka yi sata, aka ce kar ka yi. Haƙurin baka yin ba, ka jure, ka juye, ka jure ka baka yi ba, shine imanin. Kana so ka yi caca don ka samu kuɗi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba, shari'a ta ce kar ka yi. Haƙurin da ka yin nan a ranka yana so ka haƙura shine imanin. Kenan ka fifita abin da Ubangiji ke so akan abin da ranka yake so, shine imanin. Amma duk lokacin da ka riƙi ranka, abin da take so sai ka mata, abin da take so shi za ka mata, to babu inda za ta kai ka sai wuta. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kawai ka riƙe wannan.